بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka a yammacin Asabar 15 ga watan Ramadana, hijirar shugaban sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan uku miladiya 2025. A wannan masallaci da yake kan titin Lami da Kiristan a ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru, kusa da gidan rediyon Express a nan birnin jihar Kano. Muna ne cikin makarantar tafsirin Alkur'ani na watan Ramadana, inda jiya mun yi bayanin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake ba mu labari cikin sha'anuna na abin da yake wanda musulmai suka tambayi manzon Allah, wanda insha Allah za mu tashi innal ladina amanu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Na'am. Ƙara ta gaba.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce mana innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillahi ulaika yarjuna rahmatallahi wallahu ghafurur rahim. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innal ladhina amanu, haqiqa waɗannan waɗanda suka yi imani, wal ladhina hajaru, kuma waɗannan su ne waɗanda suka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, wa jahadu, kuma suka yi jihadi fi sabilillahi saboda Allah. Ula'ika, Allah ya ce, yarjuna rahmatallahi, su ne waɗancananka waɗanda suke kwaɗayi suke neman rahamar Ubangiji. Wallahu ghafurur rahim, Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan gafara ne, arrahimu, mai kuma wato ainihin jin kai ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana wannan faɗi. Malaman tafsiri suka ce wannan ta sauka ne, dalilin saukarta shine lokacin da aka yi yaƙin Abdullahi ibn Jahsh, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su. Bayan da ya tura su, sai wato shi Ibn al-Hadrami ya kashe wasu mutum biyu ko mutum ɗaya a lokacin wato wata mai alfarma. Bayan da ya kashe su, to yanzu da aka zo aka kama manzon Allah labarin sha'aninsu, to batun abin da aka ciyo ganimar yaƙi da za a ba su, to shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan faɗi cewar innal ladina amanu, waɗancananka waɗanda suka yi imani kuma wa hajaru suka yi hijira. To a nan ana maganar cewar za a ba su kumusi ne na abin da ya haɗar da ganimar yaƙin da aka samo a wannan yaƙi na Abdullahi bin Jahsh, wanda a shi ne waɗannan mutane su sun kasance za su ci riba biyu. Na farko sun yi imani da Allah, na biyu kuma sun yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, kaga za a kuma sun yi yaƙi, kaga za a ba su abin da yake na kumusi a cikin wato ainihin ganimar yaƙi. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan labari ya ishe masa, sai Allah ya umarni kuma sai aka cire wannan kumusi na abin da yake na yaƙin da aka samu na ganima, aka yi umarni aka kai zuwa ga iyalinsu. Wannan shine abin da wannan faɗi in ji malamai sababin saukar wannan aya. Su ne wanda suka yi yaƙi kuma suka yi hijira kuma suka tsinci kansu a halin wato kashe sun da aka yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Malam ya ja mana faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, yas'alunaka anil kamri wal maisir, suna tambayar ka game da sha'anin wato ainihin giya wal maisir da caca. Kul, ka gaya musu, fihi ma, a cikin wannan giya da cacan, ismun kabirun, akwai wato zunubi, akwai amfani mai girma, tare da cewar amfanin ba mai amfanarwa ba. Akwai kuma zunubi, wa manafi'un, akwai amfani. Ismun shine wato abin da yake na wato laifi na sabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa manafi'un, kuma da wato amfani linnasi, ga mutane. Mutum lokacin da ya sha giya zai ta timbilansa.
Zai ji daɗin rayuwarsa. Lokacin da mutum ya cace ciyo kuɗi ko gida ko mota, zai ji daɗi, ya samu amfani, amma kuma ismun ne, wato mai girma, ya saba Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka tsare. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ismuhuma akbaru, amma saban shine mafi girma daga amfanin da za min nafa'i ma daga amfanin da za a samu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana wannan faɗi. Saboda haka ita sha'anin caca da giya ga baki ɗayansa haramun ne da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma sha'aninsu, duk mutumin da ya yi irtikabin kansa a cikin sha'anin giya da caca ya zama mai saban Allah. Saban Allah da ya zamanto mai girma shine daga cikin abin da malamai suke cewa wato kaba'ir zunubi, ma'ana manya-manyan zunubai, kamar yadda al-Imam Zahabi ya kawo a cikin littafinsa mai suna Kitabul Kaba'ir, wanda ya bayanin cewar irin manyan laifuka wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya sahabbai cewar bana ba ku labari da abin da yake mafi girma na saban Allah ba. Ya gaya musu a ciki akwai ashirku billah, shine hada wani da Allah. Sannan akwai abin da yake na huququl walidain, saba ma iyaye. Sannan akwai wato guduwa a filin yaƙi. Sannan akwai yi wa mace baiwar Allah kai mata kazafin zina ko kazafin karuwanci. To wannan shi ma babban laifi ne. To daga ciki akwai wato shan giya da caca, wanda ya tattara su su ne guda 73, ko a wata ruwayar guda 77. To wanda ya zamanto dukkanin waɗannan duk mai yin irtikafin su ya saba Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ka tsare ku. To saboda haka malam yake gaya mana a cikin wannan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cewar Allah ya hana abin da yake na yas'alunaka, suna tambayar ka anil khamri wal maisir. An ce lokacin kafin a haramta giya da halalci, ana shanta har inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai ga ya hana ta. Lokacin da take matsayin halali shine lokacin da kafin angwancin Abdurrahman dan Aufu, lokacin da ta zamanto an yarda, amma da sharaɗin in an sha ba za a je a yi sallah ba. Idan ka sha ta ba za ka kusanci sallah ba, ma'ana ba za ka je ka yi sallah ba sai bayan ka fita daga maye. To ana Nana nan daga baya kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ta ta zamanto haramun gaba ɗaya bayan angwancin Abdurrahman dan Auf. To bayan ta zama haramun kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa. Da shi sa da wannan malaman fiqh suka ce shi ka'ida ta addinin musulunci, idan halatta abu za a yi ko haramta abu za a yi ko wa'azi za a yi ko fito na fito za a yi, kafin a yi ana buƙatar wasu matakai. Shine matakin farko, matakin laluma, a lallama mutum cewar karye kaza karye kaza. Mataki na biyu, a yau mutum wa'azi, ya jin da zai cewar wannan abun ba daidai ba ne, har ya ji ya fara kyamatar abu. Idan bai ba, har zuwa mataki na uku shine za a yi masa fito na fito, a bankara shi ta ƙarfi ya daina. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana a cikin hadisi, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda ya ga abin ki ya canza shi da hannunsa. Wannan sai hukuma ce take da ikon canza abu da hannu. Ita ce take da ƙarfin iko. To amma kuma za ka iya ganin ɗanka ko ƙaninka ko wani makusancinka wanda za ka iya dukansa ɗin da zai sa ya daina, to wannan babu laifi. Sannan manzo Allah yake cewa idan mutum ba zai iya da hannu ba, to fa bi lisani, sai yayi wa'azi. Idan yayi wa'azi sai a ji cewar wannan abu ba kyau, wannan abu kaza kaza ne. Shi ma wannan aikin malamai ne da wanda suke da iko, suke da sani akan cewar wannan abu ba kyau, to sai su fito su gaya mutane wannan abu haramun ne. Sannan abu na uku, manzo Allah ya ce idan mutum duk ba zai iya wannan ba, sai ya ƙi abin a zuciyarsa. Wasu malaman tafsiri, wasu malaman shari'i suka ce fa innahu adhaful iman, yana nufin shine mafi raunin imani. Amma dai mafi rinjaye na malaman sufaye suka ce kin alfasha a zuci wannan shine mafi ninkin ba ninkin cewar mutum mai imani. Saboda da idan aka kalli fuskar hadisin, idan ka ƙi alfasha, ai ba za a ce ka zama mai raunin imani ba, sai dai a ce ka zama mai ninkin ba ninkin imani saboda kinka da aikata alfasha. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala cikin wannan faɗi da yake gaya mana, lokacin da muminai suka tambayi manzon Allah game da giya, Malamai sun ce bayan tambayar giya da aka yi manzon Allah, Umar dan Al-Khattabi, Allah ya kara masa yadda, shine yake tambayar manzon Allah, wai shin ya Rasulullahi, ta giyan nan ba za a haramta ta ba ne? Sai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauka na hanin giya. Shine inda Allah can muka baro ayar da ta gabata, cewar da Allah yake cewa innamal kamru wal maisur wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Cewar da kagiya da caca da wane ne da canfa-canfa da duk abin da ya kama da haka rijisun ne min amali shaytani, kazanta ne daga cikin ayyukan shaytan. Allah ya ce fajtanibuhu, a nisance su. To lokacin da aka yi wannan, sai Sayyidina Umar dan Al-Khattabi yake cewa Rasulullahi, shin wai ba za a haramta ta ba? Sai aka haramta. Bayan an haramta, sai Umar dan Al-Khattabi ya ji daɗi. Wannan yana cikin karamomi da darajoji na Sayyidina Umar dan Al-Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, cewar ya nemi ai abu kuma Allah ya yi. To wannan kenan. Sannan malamai suka ce a cikin abin da ya shafi sha'anin giya, kamar yadda al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i suka ce duk lokacin da mutum ya zamanto ya sha giya, hukuncinsa yana nan, za a yi masa hukunci. To suka ce da mutum zai sha giya bai san giya ba ce, suka ce a wannan babu ne, a rashin sani. Amma dai jamhurin malamai sun tafi akan idan mutum ya sha mafi kankanta daga abin da ya san na maye ne kuma ya sha, to za a yi tsayan masa da haddi, ko ya yi maye ko bai maye ba, inda yana sane ya san abin nan da ya sha giya ce. Wannan shine jamhurin abin da malamai suka faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Imam Abu Hanifata da Malam Sauri suka ce, da malaman Kufa suka ce abin da yake na abin da yake kaɗan ko na giya ko mai yawa na giya, in dai kaɗan ɗin nan da mutum ya sha na daga abin da yake na nau'in inibi ko dabino aka jiƙa masa ya sha, wannan babu laifi, ko da yana ɗan jirkita hankali. A mazhabin Imam Abu Hanifa da Imam Sauri da Abu Laili suke cewa babu laifi. To amma dai da malaman Kufa, amma dai mafi rinjayen ƙauli, mutumin da duk ya sha kaɗan ko da yawa na abin da yake na ba'ani na giya, ko murfi ciki ko murfi ɗaya, hukuncinsu ɗaya da wanda ya sha kofi ɗaya. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan abu na gaba a cikin wannan, malaman tafsiri suka ce yana ɗaya daga cikin abubuwa mafi muni mutum ya tsinci kansa a halin shan giya. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya su abubuwa ne masu muni, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma a nisance su. Sannan ita ma caca tana cikin manyan laifukan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a nisance su, wanda rannan mun ɗan yi bayani daga cikin abin da yake na giyar da caca, wanda duk mutumin da ya ci gaba da irtikabin kansa a ciki, to zai yi asarar rayuwarsa ta duniya kuma zai yi asarar rayuwarsa ta lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Wannan kenan. Daga ciki idan muka ɗauko abin da malamai suka yi bayani akan abin da yake na ita wato caca, suka ce shi sha'anin caca abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi halaka ce idan mutum ya tsinci kansa a ciki. Ita kuma nau'o'in caca suna da yawa, wanda a zamanin nan da irin nasa, kafin zamanin nan da irin nasu. To amma duk in ka tattare abin da musulunci yake magana ga baki ɗaya, nau'o'in caca haramun ne, ko da a wani irin nau'i, ko da a sa kuɗi ko ba a sa kuɗi ba, haramun ne da haramtawar Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ya zama haramun. Wani zai ce a wannan a waya, wani zai ce a wai ba a sa kuɗi ba, wani zai ce a kyauta ake yi. To dukkanin nau'o'in caca haramun ne, duk sun shiga ƙarƙashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake magana akan haramcin wato abin da yake na ita cacar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Shi sa idan muka duba shi wannan littafi na Kitabul Kaba'iri, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana alladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu, Allah yake cewa inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Cewar ita kadai dai caca da giya, duk mutumin da zai sha caca, ai duk mutumin da zai sha giya ya kuma yi caca, ko kuma duk mutumin da zai yi caca, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa zaka same shi shedan yana haifar da gaba da kiyayya a tsakaninsu. Kuma wa yusaddukum an dhikrillahi, Caca da giya tana hana ku wato ainihin yin sallah, ko da ba akan lokaci ba. Za ka samu mai yin caca lokacin da ake sallah, lokacin ake kafa teburin caca. Za ka samu ana zama daga ƙarfe 3 ne mafi yawan lokaci zuwa abin da yake na magariba. Za ka samu babu magana sallar la'asar. Kuma sallar la'asar tana ɗaya daga cikin manyan salloli da ake son mutum kada yake asara su a jami'i. Ita ce salatul wusta, sallar tsakiya. Wanda ya zamanto Allah yake gaya mana bayan hana mu sallah da za ta ke yi, za ta ke hana mu ambatan Allah. Mutumin da ya sha giya, ina shi ina ambatan Allah? Ai ba shi da hankalin ma da zai tuna Allah. Sannan shi ma wanda yake caca, Allah ya ce fa hal muntahu, ba za ku hana ba. A nan gurin sai na Umar da aka rawaito da gare yake cewa in tahaita in tahaita ya Rasulullahi, mun hanu mun hanu. Eh, dama sai na Umar baya wannan aiki irin na jahiliya. An rawaito cewar shi daga cikin abubuwan da dama ya tsana tun a jahiliya, caca da shan giya. Ya ce ya za a yana cikin hankalinsa da natsuwarsa da ƙarfinsa ya je sha wata abu ya ta giya, ko ya je zauna yana ɓata lokacinsa akan wata caca. To shi sa da aka zo matakin gargaɗi a kanta, to sai ya ji daɗi har zuwa da aka zo matakin wato abin da yake na hana ta. To saboda haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka rawaito daga al-Imam an-Nasa'i, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ijtanibul kamra, ku nisanci abin da yake na giya, fa innaha Ummul kaba'is, domin ita giya uwar laifi ce. Duk abin da mutum yayi zai in ya sha giya zai iya aikata kowane irin sabo. Mun kawo abin da yake na isar wannan mutumi wanda wata mata ta kiraye shi na ya amfani da ita, ya sha giya ya amfani da ita, ko kuma ya kashe yaro. Mun kawo kisar kuma duk ya aikata waɗannan abubuwa. Manzo Allah yake cewa fa man lam yajtani ba, wanda bai nisanci shan giya ba, faqad asallaha wa rasulahu, haqiqa ya saba Allah da manzon Allah, wastahaqqal azaba, kuma ya cancanci Allah ya masa azaba bi ma'asiyatin lahi, da saban Allah ne, wa rasulihi, da saban manzon Allah. Ashe kaga caca, duk dan caca ya saba Allah da manzon Allah. Duk dan caca ya saba wa baban Fadima sallallahu alaihi wasallam. Haka duk dan shan giya ya saba Allah, ya saba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne kuma Allah yake cewa man ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Allah ka tsare mu. Yake cewa wa man ya'sillaha wa rasulahu, duk wanda ya saba Allah, ya saba sayyidina Rasulullahi, wa ya ta'adda hududallahi, ya keta alfarmomin Ubangiji, ma'ana ya keta da iyakokin Allah. An ce kar ya sha ya sha, an ce kar ya cace ya caca, yudkhiluhu naran, Allah ya ce za mu shigar da shi wuta, khalidan, zai dawwama fiha a cikin ta, mukallidan, har abada, walahum fiha azabun muhin, yana da azaba mai wulakantarwa mai raɗaɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ka tsare. Saboda haka wannan malamai sun yi bayani cewar babu saɓani kwata-kwata, babu kokonto akan cewar giya ita ce uwar kowane laifi. An dai ƙara rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda manzon Allah yake cewa kullu muskiru kamru, duk abin da yake saba hankali giya ne, wa kullu kamrin haramun, dukkanin wani abu da zai sa maye kuwa to haramun ne. Wa man sharibal kamra fid dunya, wanda duk ya sha giya a nan duniya, wa mata, ya mutu, wa lam yatub, bai tuba ba, wa huwa mudminu, yana mai dawwama a cikin shan giyar, lam yashribu fil akhirati, ba zai sha giya a ranar lahira ba. Kaga wannan bala'i ne, a ce har ka yi jawo wa kanka abin da ba za ka samu a lahira ba, ai wannan babban laifi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare. Saboda haka giya tana ɗaya daga cikin laifi manya-manya. Sannan kuma hadisai sun zo da dama akan wato ainihin muni akan shan giya. Sannan kuma wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa salasun qad harrama Allahu alaihimul jannata al-mudminu kamrin wal aqul liwalidayhi wad-dayyus wa huwa alladhi yaqurru su'a fi ahlihi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce abubuwa guda uku, mutane uku masu nau'in aiki iri uku haramun ne su shiga aljannar Ubangiji.
Shine na farko midu kamre, wanda ya dawo mai yana shan giya. Mutum har ya mutu yana shan giya ko yana shan kayan maye, kowane irin kayan maye ne. Wal aqul liwalidayhi, da mai saba iyayensa, wanda ya mutu mahaifinsa ko mahaifiyarsa suna fushi da shi, wanda ya zama to daga cikin wanda haramun ne shiga aljannar Allah. Wanda Yusuf da alade da Yusuf a nan shine mutumin da alladhi yuqirru su'a fi ahlihi, wanda yake haifar da barna da lalaci a cikin ahalinsa, ma'ana mara kishin iyalinsa, baya kishin matarsa, baya kishin yarsa, baya kishin kanwarsa, duk baya kishin su. Shine allazi yaqirru su'a fi ahlihi. Sai manzon Allah ya kwatanta shi da alade. Alade shine bai damu da iyalinsa ba, shi kansa ma bai damu da kansa ba. To saboda haka manzon Allah ya ce wanda ya zamanto daga cikin wannan mafi munin ma an ka kalla shine wannan zamanin abin da yake faruwa. Za a ga a zamanin nan mutum baya kishin iyalinsa, ya ɗauki matarsa gwangwaran gwam ya ɗora ta a midiya, da kuma shiga wacce bata dace ba. A lokacin bikinsa ko a lokacin wani abu ya ɗauki matarsa yana sa a TikTok ko WhatsApp ko Facebook da sauransu. Wannan ba shi da kishin iyalinsa. Ko kuma mutum da za ga an zo ana taro zubi-zubi ya taho da matarsa, ita ce a gaba har tsalle take. Wannan rashin kishin iyali. Su mata 'yan darajawa ne, 'yan girmamawa ne, a cikin gida ake killace su kamar gwal. Gwal ɗinka yadda kake da shi kake killace shi, ko kuɗinka yadda kake kai shi banki, a bankin ma bai tsira ba sai ka sa masa kwat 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 kaza. To wannan duk yana ɗaya daga cikin abin da man babin aula a ce an kiyaye, an mutunta, an girmama su ne mata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To duk wanda yake haifar da irin wannan ba zai shiga aljanna ba. Sannan a wani hadisan dai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana mutumin da duk ya zamanto yana shan giya, manzo Allah yake cewa salasun la tuqbalu lahum salatu wa la turfa'u lahum alhasanatu ila sama. Manzo Allah ya ce mutane uku in sun yi aiki ma ba za a daga ladan su sama ba. Mutane uku in sun yi wani aiki na nagarta ba za a karɓa ba. Eh, ba za a daga ba. Duk wani kyakkyawan aiki da za su yi ba za a karɓa ba. Manzo Allah ya ce al-abdul abiqu, da bawan da ya guje wa ubangidansa. Eh, wanda har yanzu akwai bauta, akwai musulunci bai soke bauta ba, kuma kotunan musulunci in an je bauta tana nan. To mutumin da idan a wancan lokaci da yanzu sai dai in ka je gidan sarauta, amma yanzu ka je gidajen gargajiya za ka samu bayi, to amma dai ba irin zamani kamar a da ba. Eh, ba kamar a da da za a ce sarahatan gashi da an ga wane za a ce wane bawan wane ba ne. Yanzu sai dai nau'in irin a ce hidima, wane ne wane hidima, to amma yana biyan sa, to amma dai ba wannan mahallin shahidi, ana magana akan bauta, wane ya je kasuwa ya sayo wane, to wannan shi ake magana. To sai wannan mutum ya guje wa ubangidan nasa, Allah ba zai karɓi sallarsa ba, ba zai karɓi ibadarsa ba, saboda ya guje wa ubangidansa. Sannan hatta yarju ila mawali, har sai ya dawo zuwa ga ubannin gidansa. Fa da aida bi aidihim, ya dawo zuwa gare su su yafe masa abin da ya. Wal mar'atu saqida alaiha zawjaha, da macen da mijinta yake fushi da ita, ta saba wa mijinta, mijinta yake fushi da ita ta kowace irin siga, har sai ta rarrashe shi hatta yarda anha, sai ya dawo ya daina fushi da ita, ya yafe mata. Eh, wasakhranu hatta yasuhu, da mai maye har sai ya da cikin hayyacinsa. Mayan kuma ko mai mutum ya sha, ba sai lalle wannan abu da aka ce giya ba. In mutum ya sha sholisho ma giya ya sha, in mutum ya sha shisha da wiwi giya ya sha, in mutum ya sha wiwi giya ya sha, in mutum ya sha balalin giya ya sha, fakalin giya ya sha. In dai ya sha da niyyar ya sha su cakar da shi ya shiga wata duniyar daga wannan duniyar tamu, to giya ya sha. Hadisin manzo Allah ya nuna haka, kullu muskirun kamri wa kullu kamrin haramu. Duk abin da zai canza hankali, malamanmu na fiqh suke mana misali, kai ne ka je ka siyo fararka, sai ka dama ta ko aka dama ma ta kwana ɗaya ta fara tsami, kwana biyu uku, sai ka je ka ɗauka ka sha, sai ta bugar da kai, to ka sha kayan maye. Tun da dama daga haka ake yin burkutu, a je a dama, a sai gero, a malkaɗa, a yi waye, a sarrafa, sai a bar shi kwanaki, sai a zo a sarrafa shi, ya zama burkutu. Idan aka sha tsaminsa da waye sai ya bugar da mutum, wannan ya zama haramu. Su kuma Laraba da inibi da dabinuwa da su irin su tufa da su suke yin giya.
Mu kuma a gargajiyance, a maguzance ana yi da gero da dawa da masara. Eh, wannan ta talakawa kenan. To zamani kuma da zamani kullun ci gaba ake, ci gaban amma na mai haƙa rijiya shine aka yi irin su wannan fakalin ɗin, duk da maganin mura ne. Mai mura idan ya sha shi zai masa maganin mura. To amma kuma sai ya zamanto 'yan shaye-shaye sai suka ɗauke suka riƙe shi a mazaunin kayan maye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka duk ba daidai ba ne. Ya zamanto duka dai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana haka. Wata ruwaya ta zo, mai sharibal kamra lam yuqbal Allahu minhu shay'a. Wanda duk ya wato ainihin sha kayan maye, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai karɓi komai daga gare shi ba. Wa man sakira minha, wanda duk yayi maye daga wannan kayan maye da ya sha, lam tuqbalu salatu 40 sabaha. Allah ba zai karɓi sallarsa ba tsawon kwana 40. Fa in taba, idan kuma ya tuba, sun ma'ada, sannan ya ƙara koma, kana haqqan alallahi an yasiqahu min mahali jahannama. Ya cancanta ga Ubangiji, ya kamata ga Ubangiji, girman Allah ya azabtar da shi bayan ya tuba sai ya ƙara koma ya ci gaba da mayan. Ya cancanta ga Allah, daidai ne ga Ubangiji idan ya azabtar da shi da wato abin da yake na wato mugunya ta jahannama. Allah ka tsare. Eh to ai izgili yake wa Allah, yana wa Allah abin da ya ga dama, cewar ya tuba ya ƙara koma, ya tuba ya ƙara koma. Shine abin da ake cewa tuban muzuru. Shi yasa Allah yake kira yake cewa tubu ilallahi taubatan nasuha. Ku tuba zuwa ga Allah tuba mai kyau. Eh, tuban da babu nadama ta kome a cikinsa, cewar ka tuba ba za ka koma. A tuba mai annadamu alama fata. Ka yi nadama cewar ni ba zan ƙara koma wannan sabon ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ka tsare. Sannan kuma ya zamanto a wata ruwayar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yashrabu al-kamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Wanda yake yin sata lokacin da yake yin sata ba mu'mini ba ne. Eh, ya fita daga halin mu'mini. Wala yazni zani, wanda yake yin zina, hina yazni, lokacin da yake yin zinarsa, wa huwa mu'min, ba mu'mini ba ne. Eh, lokacin da mutum yake zina ya fita daga halin mu'minanta. Wala yashribul kamra hina yashribuha wa huwa mu'min. Lokacin da mutum yake shan giya ya fita daga da'irar mu'minanta. Shine malamai suka ce ya da da'irar musulunci. Eh, tunda da'ira da'ira ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To wannan shine. Sannan wata ruwayar manzo Allah yake cewa man zana aw sharibal kamra naza Allahu minhu al-imana kama yakla'u al-insanu al-qamisa min ra'si. Lokacin da mutum yake zina ko lokacin da mutum yake sata ko lokacin da mutum yake shan giya, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cire masa rigar imani kamar yanda mutumin da yake cire riga ta wuya, haka Allah yake cire masa rigar imani. Ba mumini ba ne. Duk wannan ana nuna illoli ne na shan giya, illoli ne na zina, illoli ne na dukkanin irin waɗannan abubuwa. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Allah ya tsinewa giya. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lu'inatul kamru, Allah ya tsinewa giya, ba'inuha, da wanda yake sai da ita da wanda yake sarrafa ta, wa sharibuha, da wanda yake shanta, wa saqiha, da mai hada giyar, wa ba'iha, da wanda yake sayan giyar, wa mutaba'ataha, da wanda yake siyar da giyar, wa asiruha, da wanda yake kula da giyar, wa mu'tasiriha, da wanda ake dora shi akan ya gyaggyara giyar, ya aikatar da giyar, wa hamiluha, da mai ɗaukan giyar, wal mahmulu ilayhi, da wanda ake ɗaukan giyar a mika masa, wa akilu samna, da wanda ya ci kuɗin giya, da Allah ya tsine musu. Allah ka tsare. To wannan duk a shine a ƙarƙashin wannan ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana. Sannan sai ita ma abin da yake na wasa da cacar, ita ma dukkanin nau'o'in haramun ne da haramtawar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare. Saboda haka ya zamanto dukkanin waɗannan abun lura ne. Idan muka lura da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a ƙarƙashin wannan aya, cewar suna tambayar manzon Allah game da giya.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana qul fihi ma ismun kabir. A cikin giya akwai sako mai girma wa manafi'un da amfani lin nasi ga mutane, amma wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, saban da laifin shi yafi muni da girma sama da amfanin nata. Allah ya ce wa yas'alunaka, an ja wa yas'alunaka, to a maimaita.
ويسألونك ماذا ينفقون.
Na.
قل العفو. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa yas'alunaka madha yunfiqun, suna tambayar ka tunda an yi maganar ciyarwa a baya har gaba biyu, suna tambaya wa za a ciyar, me za a ciyar, kamar yadda muka bayanin ayan jiya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai gaya mana cewar yanzu suna ƙara tambayar kai, wa yas'alunaka, suna tambayar ka ma za yunfiqun, amma za yunfiqun, wani irin nau'in abinci za mu ciyar, gwargwadon me za mu ciyar a abincin. Ulil afu, sai Allah ya ce ka gaya musu afwa da yafiya, daidai gwargwadon abin da za su ciyar, daidai gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yassare musu, zuwa gwargwadon abin da za su biya wa mabukaci bukatarsa. Idan aka ce ma mabukaci ya zo ya ce ma yana da buƙata, ka ba shi gwargwadon abin da Allah ya hore ma. Wannan shine abin da manzon Allah ya ce mana yana ɗaya daga cikin nagarta, ka ɗau abin da kake so. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Allah ya ce ba za ku kai matsayin masu nagarta ba har sai kun ciyar da abin da kuka kasance shi kuke so. Irin abin da kake so, irin abin da ake so ka ciyar ke. Shi yasa ma a wata ayar a cikin suratul Baqara Allah yake gaya mana laysal birru an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir. Har izuwa inda Allah yake cewa wa atul yatami, a ciyar da miskinai da marayu da ƴan tabarki. Allah ya ce wannan shine kadai nagarta. Allah ka sa mu cikin nagartattun bayinka. To saboda haka sai Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana kazalika, kamar haka ne yubayyinu Allahu lakumul ayati, Allah yake bayyana ayoyinsa lakum la'allakum gare ku watakila sa ran cewa ta tafakkaruna ku ayi wato ainihin tintintini. Shi sa gaba ɗaya addinin Allah ɗan tintintini ne. Duk inda ka leka za ka ji Allah ya ce afala tatadabbaruna, afala ta'qiluna, afala tatafakkaruna. Za ka ji wasu wuraren yana ya ulil albabi. Duk wai ana so a kama hankalinmu gaba ɗayan addinin Allah ko gaba ɗayan rayuwarka ana so ka zauna ka dinga yin tunani. Shine idan tunanin ya zamanto sai zama ala mizanin Islami, sai zama hasabu anfusakum qabla an tuhasabukum. Ku yi wa kanku hisabi tun gabanin Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku hisabi. Hisabin da za ku yi wa kanku shine za ka zauna a kowane irin dare na kowace rana. Ka zauna ka yi tunani, shin yau me na gabatar tun daga sallah asubahi? Mene na addini wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so? Mene wanda Allah baya so? Sai ka zauna ka gwargwaje, na yi kaza, na ci da sadaka kaza, na yi aikin alkhairi, na tara jama'a, na ci da su, na ba da sadaka kaza, na ba wa na kaza, na kyautawa wa, na sawa na farin ciki. To madalla da kai, alhamdulillah, haka ake so. Amma na yi kuskure kaza, na yi kuskure kaza, to in Allah ya dago ba zan gyara, gobe ba zan tsinci kaina a cikin haka ba. Shine afala ta'qilun, afala tatadabbarun. Ka zauna cewar kai Allah ya ishi girma a ce Allah yanzu yau daren nan da ya zo in ba Allah ba zai ka daren nan. Ɗazu fa da safe muna kaza, yanzu gashi mun zo dare, ko ko lokacin ruwa ne, a Allah Allah ne. Yaushe sanyi ya gama gashi zafi ya zo, Allah Allah ne. Ka dinga wannan tunanin in ba Allah ba waye zai wannan? Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Ma'abuta hankali Allah ya ce idan ka zauna ka kalli canzawar dare da rana, canzawar yini da yamma, safiya zuwa rana, zuwan dare, zuwan rani, zuwan damuna, duk afala ta tafakkaru ne li ulil albab. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana. Na'am.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى.
Na'am.
قل إصلاح لهم خير. وإن تخالطهم فإخوانكم في الدين.
Na'am.
فإخوانكم. والله يعلم المفسد من المصلح. ولو شاء الله لأعنتكم.
Na'am.
إن الله عزيز
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fi duniya, duk wannan abun da ake magana a nan gidan duniya ne. A cikin gidan duniyar me ake so? Sai kuma abin da zai baka ya haifi zuwa ga fil akhirah, a gidan lahira. Sayyidina Ali dan Abi Talibi, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ita duniya hiya mazara'atul akhiratu, ita ce gidan shuka lahira. Man zara'al akhiratu fid dunya hasanatan, wanda ya shuka wani abu na alkhairi a nan duniya, zara alkhaira fil akhirah, ay hasad alkhaira fil akhirah, zai girba alkhairi a ranar lahira. Wanda kuma ya shuka tsiya da sharri a gidan duniya, to zai girbi sharrinsa da tsiyarsa da ya shuka a lahira. Allah ka tsare mu. To wannan shine abin da Allah tabaraka ta'ala zai ba mu misali cikin duniya, a gidan duniya, wal akhirati, da lahira. Ana kama hankali ne don kyautatawa da a nuna ma abin da ya kamace ka a nan duniya da zai baka zuwa ga ka gina lahirarka. To sai Allah ya faɗa mana wannan, ya ce wa yas'alunaka anil yatami, suna tambaye ka game da marayu. Su wane ne marayu? In an ce maraya, wane ne maraya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana. Malamai suka ce maraya shine mutumin yaron da bai balaga ba, yana ɗan shekara 1 ko wanda bai shekara 1 ba har zuwa ya balaga, ma'ana zuwa 13 ko 14 ko 15, ala ayi halin yadda balaga ta zo masa. To wannan mahaifinsa ya rasu shine maraya. Eh, mahaifinsa ya rasu shine maraya. Idan har mahaifiyarsa ta rasu, ya zama yatimal abawai, maraya iyaye biyu, wanda ya rasa mahaifi ya rasa mahaifiya. To amma malamai suka ce mutumin da ya rasa mahaifiya fa, mahaifinsa yana naka cewa nan ba maraya ba ne. Domin dama meye maraicin? Shine wanda ya rasa wanda za su ɗauki ɗawainiyar mata'in rayuwarsa, wanda ya rasa wanda za su yi guzurin karatunsa, wanda ya rasa wanda za su yi guzurin abincinsa, guzurin abin shansa, guzurin tufafinsa da ɗaukan mata'in rayuwarsa. Wannan shi ake kira maraya. To aka ce ita kuma mace fa, yaushe take barin maraici? Aka ce mace ba za ta bar maraicinta ba har sai lokacin da ta yi aure, ta je gidan mijinta. To sannan ne take fita daga halin maraici, saboda yanzu ta samu wanda zai ɗauki ɗawainiyar rayuwarta. Sannan malamai suka ce to a ƙarƙashin maraicin, dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, to a ƙarƙashin maraicin idan an ce da maraya ne, me ake nufi? To zarci ne ko wulaƙanci? Malamai suka ce a'a, wata jarrabawa ce da Allah ya nufi bawansa da shi. Idan muka koma shi maraici, shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wanda ya ɗauki ɗawainiyar maraya kamar mutumin da za mu tashi ne ranar alkiyama yana cikin jama'ata, kuma zai zamanto a cikin gidan aljanna ka hataini, ma'ana yana cikin al'ummar manzon Allah, yana cikin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka sai zamanto idan ka tsinci kanka a cikin wanda za su taimaka maraya, ka gode Allah. Sannan kuma ita mai kula da maraya, mahaifiyarsa, idan mutum ya rasa mahaifi, shi kuma wannan sai aka ce ita ma wanda yake kai komo yake taimakawa al'armala, ma'ana wacce aka mutu aka ban mata 'ya'ya, manzon Allah ya ce wa kal mujahidu fi sabilillah, kamar mutumin da ya fita yaki saboda Allah, saboda an bar mata marayu, shi kuma yana taimaka mata. Eh, manzon Allah ya ce kamar mai fita yaki ne saboda Allah. Ita ce al'armala, bazawarar da aka mutu aka bar mata 'ya'ya. Eh, ko dai ba za ka aura ba, yana da kyau ka taimaka mata don ta ɗauki ɗawainiyar 'ya'yanta. To haka kuma idan ya zamanto su iyayenmu mata sun tsinci kansu a kula da marayu, ba ana nufin kaskanci ba ne, wannan ko ba yana nufin su ja baya su raunin da ba zai sa su taimaki 'ya'yansu su kai zuwa ga gaci ba. In ka koma dukkanin yawancin manyan malamai da aka yi a duniya ta addinin musulunci, sun taso ba su da iyaye maza. Idan ka koma tun daga kai ka dawo ma tun daga shugaban musallallahu alaihi wasallama, tun daga manzon Allah. Manzon Allah ya zama yana ciki mahaifinsa ya rasu, ko? Kaga tun daga kansa abun misali ne. Haka sauran wasu daga cikin sahabbai, haka ka zo ga malamai irin su al-Imam Malik, irin su al-Imam Shafi'i. Al-Imam Malik ya tashi bai san mahaifinsa ba, mahaifiyarsa ce ta yi ɗawainiya da shi, ta kai shi gaban malamai, yayi karatun da ya zama Imam Malik. Al-Imam Shafi'i Mahaifiyarsa ita ta yi ɗawainiya da shi ya zama al'imamu Shafi, ba shi da mahaifi. Al'imamu Abu Hamidul Ghazali, Ibn al-Arabi, su irin su Ibn Taymiyya, duk mahaifansu maza sun rasu, amma iyayensu mata su suka yi ɗawainiya da su suka zama waɗannan bujimayen malamai a duniya ta musulunci. Saboda haka su iyayenmu mata idan sun tsinci kansu a irin wannan na ɗawainiya da marayu, ba ana nufin su tozarta, su wulaƙanta, kas su tsaya su tsayin daka su kula da iyayensu ba ne. A'a, duk abin da mutum a musulunci ya halatta su tsaya su yi don su rufa kansu asiri, don su taimaki 'ya'yansu su zama wasu abubuwa. Wannan shine abin da ya kamace mu. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana kamar wanda yadda malam ya ja mana, wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayar ka game da marayu, su wane ne marayu? Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana sha'anin marayu ba komai ba ne face qul islahul lahum khair, face a kyautata musu, a yi musu dukkanin wani tagomashi na alkhairi, dukkanin wani nau'in alkhairi da za a ce yau gashi ka tsinci kanka a cikin kyautata maraya, to ka gode wa Allah, ka kasance daga cikin 'yan gaba dai gaba dai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sa abin da muka ɗauka wa kanmu na nauya wa kanmu nauyin cewar muka kafa ƙungiyoyi cewar duk irin wannan lokaci ko da azumi ko ba da azumi ba, za mu samu kanmu a cikin abin da za mu haɗa 5, 10 mu je mu samu maraya mu bashi, kuma mu shafa masa kansa don neman albarkarsa. Domin Allah ya ce wanda ya shafa kan maraya, wanda ya shafa kan maraya ya gode ma Allah, yana ɗaya daga cikin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su. Sannan manzo Allah ya ce duk gidan da maraya ya kasance ana kyautata masa, wannan gidan ba zai gushe ba cikin alkhairi har abada. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dawwamar da mu a wannan tafarki. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wa in tukhaliduhum, idan ya zamanto kun ɗawainance su a cikin sha'anin abincinsu, cikin sha'anin suturarsu, ku ne yau da gobansu, ku ne kuke ɗawainiyar makarantarsu, ɗawainiyar abincinsu da sauransu, ko ku suna tsakaninku a unguwanni, Allah ya ce fa ikiwanukum fid dini, ƴan uwanku ne a cikin sha'anin rayuwar addini. Ko ba ɗanka ba ne maraya, ka dinga tunani cewar yanda wancan mahaifinsa ya mutu ya zama maraya, kai kana da tabbacin zaka ƴaƴanka za su riga ka mutuwa, su ba za su zama marayu bayan ka ba? To sai ka dinga wannan tunani. Idan wane ya mutu ya bar ɗansa maraya, ka taimaka masa, kai ma ran da ka mutu sai Allah ya kame taimaka naka. Sannan ya zamanto bayan ka taimake shi kuma idan ka rabu da marayu, mafi yawa abin da yanzu duk da alhamdulillah za ka samu wannan ƙungiyoyi, ire-iren wannan ƙungiyoyi masu albarka suna neman taimako, suna kaiwa ga marayu, za ka samu alhamdulillah marayu cikin alkhairi. To idan aka ce an ja baya an daina taimaka maraya, sai maraya ya tsinci kansa a halin lalacewa da gurɓacewar tarbiyya, kar kai tunanin zai tsaya iyakansa ne. A'a, idan harkar shaye-shaye ya fada, to zai zo ya ja naka. Idan harkar sace-sace ya fada, zai ƙawata wa naka. Duk abin da ka ja har gefe ka ce ni ba ruwana, to yau da gobe, yau da gobe ruwa da yayo ambaliya ya taho zai balle abin da ya tare shi ne, har kanka zai zo kai ma ya ja ka cikin teku, kifi ya haɗe. Allah Tabaraka wa ta'ala ka tsare. Dan haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa idan sha'anin marayu ya tashi, to wa in tukaliduhum, idan suka zamanto suna tsakaninmu, mu ma'amalance su cikin kyautatawa wajen ciyarwa da tubatarwa, fa ikiwanukum, ai ƴan uwanmu ne in ji Allah. Fa ikiwanukum fi dini, ƴan uwanmu ne a cikin sha'anin addinin Allah. Wallahu ya'lamul mufsida bi amwalihim, Allah ya san mabarnata ga wanda suke da dukiyar marayu masu barna. Mutumin da aka mutu aka bar masa marayu kuma aka bar masa dukiyarsu, to Allah ya san masu yin barna a wannan. Can ana maganar masu kyautata musu da dukiyoyinsu na ƙashin kansu. To dan Allah ya yi magana ya kama hankalinmu, sai aka yi maganar wanda shi ma aka mutu aka bar masa maraya da dukiyar marayun tasa ce ta marayan ce. Kaga can kai dukiyarka ce aka ce ka kyautata, nan kuma sai aka ce to idan an bar ma kai barna, za mu ji labarin a cikin suratul nisa'i nan gaba insha Allah. Dan Allah ya ce mana idan mutum ya ci dukiyar maraya, wutar jahannama yake ciwo kansa, Allah ka tsare.
Allah ya ce wallahu ya'lamul mufsida, Allah ya sani, masani ne da abin da yake masu barna a cikin dukiyar marayu, minal muslihi, daga masu kyautatawa wanda za su ajiye dukiyar marayun har sai sun girma, sannan a cikin dukiyarsu bayan Allah masu nagarta suke kyautata marayu, su ne musu ɗinki, ciyar da su, kai su makaranta, ba su tarbiyya, su daidaita su kamar 'ya'yansu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinci kansa cikin halin maraici. Shi yasa wani malami yake cewa waye kama tasa a cikin wato jarrabawar rayuwa. Sallallahu alaihi wasallama ya zamanto kafin haihuwarsa maraya tun yana ciki dan wata 2. Bayan ya zo duniya sallallahu alaihi wasallama yana shekara 4 mahaifiyarsa ta rasu, wata ruwaya shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu. Yana shekara 6 babban kakansa ya rasu sallallahu alaihi wasallama, shekara 8 babban kakansa ya rasu. Ya zama marayan marayoyi sallallahu alaihi wasallama, ba uwa ba uba ba kakan da zai rarrashe shi ya samu wannan gatan. Sai babban sai ya ci gaba da rainansa. Shine ya zama yatimal abwaini, marayan iyaye biyu sallallahu alaihi wasallama. A wannan rainan da babban sa ya masa sai ya zama qani'an lima qasamahu Allah, mai wadatuwa da abin da Allah tabaraka ta'ala ya raba ya bashi. Sannan kuma sai ya samu soyayyar babban sa sallallahu alaihi wasallama. Babban manzon Allah sai ya zama baya bacci sai tare da manzon Allah, saboda maraya ne. Baya nisa, duk inda zai je, duk inda zai je sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda ya kula da haƙƙin maraicin manzon Allah, ya kula da haƙƙi na maraicin da aka bar masa sallallahu alaihi wasallama. To kuma sai manzon Allah, shi sa malamai suka ce idan ka tsinci kanka a halin maraici, Bahaushe yake cewa babu maraya sai rago, kar ka ɗauka wulaƙanci Allah ya maka. A'a, mafi yawan wanda za a gansu a halin maraicin idan da za su tsaya sai ka ga su suke zama wasu. Manzo Allah ya san zai zama annabi. Wa ya san da Laraba wanda suke kewaye da muka sun san manzon Allah zai zama annabi, wallahi da tun yana ciki za su yi ta yi wa Sayyida Amina ɗawainiya har a haife shi. Har a haife shi za su yi ta yi masa ɗawainiya. To amma ba sani ba. Har aka zo aka haife shi suka yi watsi da sha'aninsa. Har manzon Allah ya zo yana, har aka zo aka yi rainansa, har ya fara girma, har ya girma. Har ma inda suka zo da ya zo ya zama da sha'ani mai girma, ya zo ya zama annabi, sai suka ce to wai a ba su su kashe shi, sai su ba babban manzon Allah wani sai ya raine shi, kajuwa sallallahu alaihi wasallam. To wannan rainan da aka yi wa manzon Allah sai zama duk irin tarbiyyar da zaka mai uba bai samu irin wannan tarbiyyar ba. Za a ce wannan yana da uba ya samu gatan tarbiyya, to duk irin mai tarbiyyar da ya samu tarbiyya bai kai ta manzon Allah ba. Domin shi Allah karewan ma yabo, Allah ya yabe shi cewa innaka la'ala khuluqin azim ya rasulullahi. Kai manzon Allah wallahi kai ne mafi kaiwa kololuwa wajen kyawun ɗabi'u da kyawawan ta'adoci. Duk irin tarbiyyar da yawanci suka samu, Allah ya bi manzon Allah ya ce wallahi shine kaiwa kololuwa, babu itasa sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu albarkacin manzon Allah. To wannan shine malamai suke magana akan sha'anonin maraya. Sha'anonin maraya yana da yawa. In muka koma hadisan manzon Allah, manzon Allah yake cewa wanda yake ɗaukan ɗawainiyar marayu ranar kiyama yana cikin tutata ɗan gaba ne gaba ne ma kuwa. Allah ka ba mu iko. Saboda haka wanda ya zamo daga ciki Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana. Allah ya san masu kyautatawa daga sha'anin marayu da dukiyoyinsu, ya san masu barna da dukiyoyin marayun. Allah yake cewa kuma zai saka makanta wa kowa daga cikin abin da ya aikata. Walau sha Allah, Allah ya ce da mun so la'anatakum, Allah ya ce da mun tsine daga cikin masu wato kuntatawa sha'anin marayu, ko da mun kuntace sha'anoninsu. Su wanda suke kuntace sha'anonin marayu ba sa kyautata musu, ko kuma suke cinye dukiyoyinsu. Allah ya ce inna Allah, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala azizun mabuwaye ne ga duk wanda yake jin shi ya isa. Allah mai karya kashin bayan kafirai ne, Allah mai karya kashin bayan azzalumai. Duk wanda yake jin ya isa, to Allah sai ya nuna masa bai isa ba. Allah ka samu dace na daga kafirai. Na'am.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا.
Na.
ولعبد مؤمن خير من مشرك ولعبد خير من مشرك ولو أعجبتكم. أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Na. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce mana ƙarshen waccan aya yake cewa hakimun mabuwayi ne fi sulhi a cikin sha'anoninsa gaba ɗaya. Wala tankihul mushrikati, Allah ya ce kada ku aure mushrikai hatta yu'minna, har sai sun yi imani. Wala amatun mu'minatu, ko da baiwa ce gara ka aura, khairin min mushrikati, ta tafi mushrika alkhairi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah yake cewa walau ajawatukum, ko da sun burge ku, li jamaliha, saboda kyansu, wa maliha, da dukiyoyinsu. Allah ya ce wala tunkihul mushrikina, ke mumina mace kada ki aure mushriki namiji hatta yi uminna, har sai ya imani da Allah. Wala abdun mu'minun, a ce ki auri mumini, shi kairun, shi ya fi alkhairi min mushrikin, daga wancan mushriki, walau a'jabakum, ko da ya burge ku sadaku saboda dukiyarsa da kyansa. Ula'ika, Allah ya ce waɗancananka, yad'u ila nari, suna kira ne su waɗannan mushrikai zuwa wuta. Wallahu yad'u ila aljannati, Allah yana kira zuwa ga aljanna, wal maghfirati, da gafararsa, da ayyuka na ƙwarai, bi iznihi, da izininsa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yubayyinu ayati, yana bayyana ayoyinsa, linnasi, ga mutane, la'allahum yatazakkaruna, ko sa wa azanto su bi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. A nan gurin malamai suka ce ayan nan tana cike da wasu abubuwa, wanda abubuwan sun ƙunshi warwara na cewar akwai gabar da aka wato ainihin sauƙi a cikinta. Na farko da Allah ya ce wala tankihul mushrikati, kada ku auri mushrika. To a nan gurin malamai suka ce mushrikar wacce? A halin kitabi ko mushrika kawai da fega wacce ita ba ta da addini kwata-kwata? Tunda addininmu na musulunci ya yadda musulmi ya auri ahalin kitabi, ko mutum ya auri ahalin kitabi kirista, babu laifi a ciki. Sai dai amma malamanmu sukan ce ga namu 'yan matan buhu-buhu, me ya kai ka kaje ka aure wanda ba naka ba? To amma dai ala yi halin kan ka sani musulunci ya halatta ma, bai haramta ma ba. Allah ya ce to kada ka je ka aura. To a nan gurin malamai suka ce ai da Allah ya ce an halatta muku Ahlul kitabi, to wannan aya ta zama mansuka wannan gaba. An ce kar ku auri mushrika, a nan kuma ai kafira ce, ana nufin kafira, su ne Ahlul kitabi. To amma wasu malaman suka ce a mushrikatin da aka ce su ne masu wanda kwata-kwata ba su da addini, masu bautar gumaka, wanda kwata-kwata ba su da addini. Kuma wannan shi ya fi daɗi cewa da zahirin ayar, hatta yi umin da sai sun yi imani. Allah ya ce wala amatu, ka auri baiwa, a ce wannan mumina ce baiwa, kairin min mushrikati, ita ta ba da kairi daga wa wannan mushrika, komai kyauta, komai kudinta, komai nasabarta da danginta. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi. Wannan ya gabata ne, ya sauka a sababin wato abin da yake na aibata aure a lokacin farkon musulunci. Daga baya sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo ya soki. Allah ya ce walau ajabatukum, koda suna burge ku, suna ba ku kai. To abin da malamai suka ce a ƙarƙashin wannan aya, ya halatta mutum ya aure Ahlul kitabi, babu laifi. Amma idan aka ce akwai musulmai da yawa, su suka fi alkhairi, suka fi dacewa da shi. To amma ba ci aka yi haramun ne kare aure Ahlul kitabi, babu laifi. Sannan abu na biyu, malamai suka ce idan ya zamanto ga mushriki, to wannan mace musulma ba za ta aure shi ba. Akwai wani fasto wanda yawa Ahmad Deedat, babban malamin musulunci da aiki ƙasa Amerika, suka yi masa tambaya, wai me yasa musulmai aka ce musulunci ya ce za a iya auren ahalin kitabu, za ku auri matanmu, ku kuma aka ce kar ku aure mu, kuma ba za ku ba mu auren matanku ba? Sai ce masa ai haka addinin mu ya tsara, kuma mu da abin da addinin mu ya tsara ba ma tashin hankalin ba kai, mun san alkhairi ne gare Ba ma damuwa. Sai ya ce, to amma tun da ka takura, barin tambaye ka, yanzu ku idan 'ya'yanku suka shiga addinin musulunci, me kuke yi? Mu kuma idan namu suka koma addinin kiristanci, mai musulunci ya ce a yi musu? To shine aka ce tun daga ranar shi wannan fasto bai ƙara tambayar Ahmad Deedat ba, cewar abin da yake na amsar, cewar ya sani cewar idan matan su ba sa bari ko da wasa, ba sa yadda aiwa 'ya'yansu wa'azi na kiristan na addinin musulunci, kuma sun san abin da yake su kansu ba sa gayawa 'ya'yansu abin da yake na addinin musulunci. Ballantane ma shi kansa kiristancin ba sa gaya musu Bible gaskiya. Mu kuma yanzu gashi mun zauna muna karantar da kanmu da 'ya'yanmu abin da Allah ya ce, kuma ba a ragewa tun daga farkon Qur'ani har ƙarshen sa. Amma su kuma ba a karanta musu Bible, sai dai a karanta musu wanda yake wanda aka yi canje-canje, amma ba a karanta musu na gaskiya. Ya yi masa wannan bayanai, ya masa wannan bayanin, shi kenan. To irin wannan abubuwa musulunci ya ce saboda haka jan hankali ne, saboda haka mu dawo mu hankalta, mu san cewar addinin musulunci ya gama mana komai. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. So Allah tabaraka wa ta'ala ya ce su waɗancananka me suke yin kira? Duk wanda ya bi su kira yake suke zuwa ga yau da a ce mutum zai aure, mu musulunci ya ce ka aure ita Ahlul kitabi, su kuma idan ka aura ba za su taɓa yadda ta zauna a musulma ba. Da mutum fasto ko kirista zai auri wacce take musulma, ka ba shi dama, ko musulunci wallahi ba za su batta a musulmar ba, sai sun maida ita kiristanci. Mu kuma idan ka aure ta, ba addinin mu bai ce ka tilasta mata ta musulunta ba, sai dai inda kanta ta ga dama. Kuma ko ƴaƴanka ne aka ce ba a ce lalle ka tilasta, idan suka zaɓi addinin mahaifiyarsu shikenan, in suka zaɓi, amma dai mafi lalaci ne aka ce idan ka aure ta ƴaƴanka ma suka zo a kiristanci, to ka zama malalaci. ‘Ya'yanka ya ƙarƙashin ka suke, ita kuma dama a ƙarƙashin ka take, amma da ɗabi'arta ta zo ba irin kamar ‘ya'yanka da za su dubi ɗabi'a ka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To ka gani duk irin waɗannan abubuwa. Shi za ma malaman mu na fiqh kai ƙarshe suka ci, to kai ga namu me za ka yi da kai da nasu? Kwanan nan wata take ce mun, malam, dan Allah da na ba sa ma addu'a. Wallahi tallahi ni na bi wata 3 saurayi bai zo ya ce na so na. To ga irin namu musulmi za ka je kai da wancan. Eh? To shine duk irin wannan tsari na musulunci. Amma ba laifi in mutum ya ga dama ya aure. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Musulunci bai hana ba, amma dai ga namu shi ya fi dacewa. Na ayar gaba ku yas'alunaka.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله.
Na'am.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, yake cewa wa yas'alunaka 'anil mahid, suna tambayar ka game da sha'anin abin da yake na haida, ma'ana batan wata na period na mata. Abinda mata suke na al'ada duk wata ko duk ƙarshen wata ko farkon wata ko tsakiyar wata. To sai ake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil mahidi, a cikin abin da yake na haida. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul huwa adha, ka gaya musu ita wannan kazanta da mata suke na larura, kazanta ce da Allah ya jarrabe su da ita na larura. Allah ya ce fa'atazilun nisaa, a nisanci mata fil mahidi, a cikin lokacin da suke cikin wannan al'ada. Ma'ana nisanta ba nisanta ta a ce an ƙaurace musu an daina komai da su ba kamar yadda Yahudawa suke da Kiristoci. A'a, fa'atazilun nisaa fil mahidi, a ƙaurace musu a shimfiɗa a saduwar aure, ma'ana kar a kwanta a saduwar aure da su. Allah ya ce wala taqrabuhunna bil jima'i, kada a kusance su shine da jima'i, ma'ana kenan. Hatta ya tsahurna, har sai sun samu tsarki sun fita daga cikin wannan larura. Fa idza tadaharna, Allah ya ce idan suka samu wato abin da yake na tsarki, fa atuhunna, ku je musu, min haisu amarakumullah, ta inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce ku.
Inna Allah, Allah yake cewa yuhibbu tawwabin, yana son masu tuba daga zunubansu idan sun aikata, wa yuhibbul mutatahhirin, yana son kuma masu tsarki daga dukkanin kazantocin da suke kasancewa a ciki. To a nan gurin malamai suka yi bayani. Na farko, an zo an tambayi manzo Allah game da sha'anin ita haida. Tunda Yahudawa a lokacin manzo Allah da kafin zuwan manzon Allah, idan matansu suna haida sai a taskance su a bayan gida, a can za su zauna, sai a nisance su, ba za a yi komai da su. Da musulunci ya zo, hadisin na Aisha, sai manzo Allah yake cewa if'alu kulla shay'a, a aikata komai da su, duk abin da ka sani na zaman rayuwa da mutum zai yi da matarsa yayi, illan nikaha, sai dai banda aure. Haka aka rawaito riwaya daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Sannan bayan haka Nana Aisha dai, Allah ya kara mata yadda, a wata ruwaya hadisin take cewa manzon Allah ina haida fa yubashiruni, yana runguma ta, sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwayar dai daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, Siddiqa yar Siddiqu, take cewa ina shan abu wa ana ha'idun, alhali ina haida, sannan in ba manzon Allah, sannan manzon Allah ya sha ta inda na sha, sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ya nuna mana komai ana yi da mata idan suna haida, illan nikaha kadai, kwanciya aure ce ba za a kwanta da su. Kaga ashe mata ababen girmamawa ne, ba ababen wulakantawa. Mata ababen mutuntawa ne, ba ababen tozartawa ba. Larurar da suke tabbatan wata ba su suka jama kansu ba, ba da suna so ba za su yi ba. Amma jarrabawa ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan jarrabawar su kuma tsarkakewa ne ga mahaifarsu. Don yana daga cikin ka cire ma misali ka kawo musulunci gefe, a al'adance ma idan iyaye mata suka ga ‘yarsu ba ta yi batan wata ba, sun san me tana da ciki. In dai mata suka ga ‘yarsu wata ɗaya, biyu, uku ba ta yi batan wata ba, to tana da ciki. To kaga wannan ya zama ma'auni ne da abin da yake nuna tsarkin mahaifa. Kaga idan da babu wannan sai a yi ta samun ishkali. Shi sa aka ce matar da mijinta ya mutu, ya za a ga ya za ta fita daga idda dan ta samu tsarki daga cewa ba ta da cikin mijinta, mijinta ya mutu ta fita daga takaba, shine za ta zauna jini 4 da kwana 10. Matar da mijinta ya sake ta jini 3. Kaga wannan duk ana nuna ne dan ta tsarkake mahaifarta daga kada ta je wa wani mijin da ɗan wani. Kaga tsari na musulunci. To sai aka ce gaba ɗaya matan ma a sha'anin haidar, kafin a je ma ga waɗancan karatuttukan, bari a gaya ma mecece haidar. Shine aka ce wani jini ne wanda yake zuwa. Malaman fiqh malikiya suka ce yana zuwa mafi yawa yawansa kwana 15. Amma dai al'ada ce, kowace irin gari da irin tasu, kowace mace da irin tata. Ya danganta da irin matan. Wacce take samun abinci mai kyau mai gina jiki za ta iya samun haidarta ta daɗe saboda abincin da yake gina mata jiki. Wacce ba ta samun gina abincin da yake gina mata jiki za ta iya samun ƙarancin kwanakin. To duk wannan yana da samun saɓani da irin ɗabi'a ma. To duk lokacin da ya zo wannan mace farko, to ta girma, ta girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Abu na gaba kuma a cikin wannan addinin musulunci sai ce abin da wayancan Yahuda suke na nisantar mata a ƙaurace musu, a'a, ba haka musulunci ya zo da shi ba. Sai ya ce ai komai da su, sai dai kawai ba za a sadu da su ba. A ciki sai suka fituro da cewar idan Allah Tabaraka wa ta'ala bayan an sun gama jinin kwana 4 ko kwana 5 ko kwana 7, to sai Allah ya ce a kusance su ta inda Allah ya umarta. To insha Allah saboda lokaci sai mu tashi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana yadda za a yi gobe. Insha Allah ta in Allah yadda sai mu tashi wannan aya wacce Allah zai ba mu labarin ta inda da abin da ya faru akan wannan aya ta gaba, tunda akwai asbabul nuzul akan ta, akwai bayani na malamai kuma akan ta. Duk da wannan ma akwai bayani, to amma dai insha Allah kuma da raguwa gobe sai mu karasa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na.
Malam, dangane da shi jinin haila ɗin, shi malam mai aktari a bayaninsa da ya bayar, idan ya wuce kwanaki 15 ɗin nan ya tsallaka ya tafi 16, to za ta yi ci gaba da ibada ne ko kuma wannan jinin ya tashi daga na al'ada ya koma na cuta?
Na. Na. Na.
Shine abin da Abdurrahman al-Akhdari ya kawo cikin littafinsa na Ahlal, ya ce mafi yawa yawan kwanakin haida a garinsu kwana 15 ne. Shine abin da na faɗa nake cewar kowace mace da irin al'adarta a garinsu kenan. To idan ya zama ya haura a abin da shi ya sa sharaɗi, ya haura ya tafi 16, 17, to ya zama jinin cuta, sai ta yi wanka ta ci gaba da ibada. Eh, shine ka'ida. To amma idan muka dawo ginin ka'idan malaman fiqh ta farko, cewar idan mace wata kwana 4 gaba ɗaya take, to idan ya haura ya tafi 5, 6, 7, to ya zama jinin cuta. Kowace ta yanzu ka iya samu ya tana yin kwana 5, uwa tana yin kwana 7. Shi sa za ka je ka duba duk cikin littattafan malamai, za ka samu ba a taɓa yin littafin haida da ya kai girman tafsirin nan ba, babu shi, saboda ba matsalan maza ba ce. A iya bismillah kawai ta bismillah Rahman rahim an samu malamin da ya tafsirin mujalladi 10, saboda matsalar da ta shafi maza. Amma waccan kuma bata gaba ɗayan hadisin haida, malamai suka ce gaba ɗayan su guda huɗu ne, biyu cikakku, biyu ba cikakku ba ne. Kuma dukansu idan ka kalle su ana nuna ne. Shi sa malaman fiqh suke sallama lamarin zuwa ga mata,